Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, a yi haƙuri a karo na biyu, saboda abin da abin rikodin ɗinmu, ɗaya daga cikin wato wasilolin da muke yin bahasi a kai da kuma wasilolin da muke amfani da shi wurin rikodin ya ɗan samu matsala, don haka nan dole ya zamanta wannan a shirin wanda muke gabatarwa akwai a, akwai ba. Saboda haka nan a ɗin shine wanda ya gabata, ba ɗin kuma shine abin da za mu yi da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin nan har yanzu ina tunatarwa akan cewa muna magana ne akan haɗuwan kyawawan manufofi da kuma kyawawan hanyoyi. Ma'ana ɗaya daga cikin abin da yake shine kamala ga mutum shine zamanto zai iya aikata wato abu mai kyau, manufa mai kyau da yake da ita, amma kuma yana bin hanya mai kyau wurin a aiwatar da wannan hanya. Da musulunci ba zai yarda ma mutum ya zamanto yana bin usulubi wanda yake usulubi ne a ba mai kyau ba, da nufin wai yana tsammanin cewa tunda abin da nake son cimma mai kyau ne, to ai babu matsala akan haka yake cewa shi fahari. A'a, a manufa mai kyau tana buƙatar usulubi mai kyau. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana haɗa manufa da usulubi su zamanto guda ɗaya. Karantarwarsu a addini sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka ya karantar. Don haka nan ina son a kammala wannan a wannan zaman na biyu bayan a zaman farko, cewa almarasim yana ishara zuwa ga kaushi, kamar a kayan aikin likita duk abin da ya zamanto mai zafi ne, duk abin da ya zamanto yin amfani da shi yana da tsanani, kamar su allurai, kamar su na'urorin yanka, na'urorin operation da sauransu, suna yake kira almarasim. Almarahim kuma irin abubuwa waɗanda suke masu taushi, waɗanda wanda za a sa nan kamar aji rashin lafiyar mutum, a sa a ji bugawar zuciyar shi da sauransu. Bayan nan kaga wani lokaci wani nau'in rashin lafiya yana buƙatar amfani da almarahim ne, wani lokaci kuma a rashin lafiya yana buƙatar amfani da marasim. Amma duka manufofin shi ne wanda baya da lafiya a ƙoƙarin sama masa lafiya. To shine abin da nake faɗa, nake cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a duk wanda suka fito daga makarantarsa ya zamanto cimma manufofi da kuma a hanyoyin cimma manufofi suna daidai da manufofi. Kamar yadda manufar alkhairi ne, to ya kamata hanyar da za a bi a cimma wannan manufa don ta zama alkhairi. To ya ƙoƙi manzo Allah gaba ɗayansu suna nufin a faɗakar da mutane ne, ba suna nufin a maraitar da mutane ba. Kamar yadda kuma yan taushin manzon Allah, kamar yadda aya ta kira shi da ra'ufun rahim, to wannan ma yana nufin menene? Yana nufin a sanya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zamanto mai taushi, ya zamanto kuma ba mai tsanani ba, duka cikin cimma manufa. Saboda kowanne a mahallinsa. Na ba da misalin yaƙin Hudaybiya, yanda yaƙin Hudaybiya, wala Allah da yawa daga cikin waɗanda suka kasance tare da manzon Allah suna ganin sharuɗan yaƙi. To amma shi manzon Allah ba shine ma'auninsa ba, me natijar ita wanda ya sani. Saboda haka sai usulubin sulhu. To sannan kuma idan ka ɗauki kuma a lokacin yaƙi, na ce ba Yahudiya ta zo ta musulma ta zo, sai ba Yahudiya ya zo ya ɗan ƙulla siranta da wani abu. Saboda haka da ta miƙe bayan ta gama abin da za ta yi, sai ta tsiraici a gabansu. Wannan ya sa manzo Allah ya yi. Saboda haka ba za su iya faɗaka ba sai da wannan. Ai kama abin da ke faruwa a yau. Saboda haka nan a lokacin da zaka ga al'umma ta ɗauke ba, don haka ne ma ake da ban mamaki, kamar yadda muka faɗa dangane da wani mutum da yake ƙoƙarin wayar da mutane akan cewa a misali ƙungiyar Hezbollah ba daidai ba. Na ce to mutum yana iya ganin hakan.
Mutum yana iya hukunta haka, ta yiwuwa ma yana da gaskiya kan hukuncin. Mutum yana iya ganin cewa Iran ba ta daidai ba. Mutum yana iya ganin cewa aƙidar Shi'a gaba ɗaya ba daidai ba ne. Aƙidarsa ta sunna ita ce daidai, ta sunnan ma irin nashi tsara. Duka in an jira ranar lahira wannan zai bayyana. Amma da most important, ka fito kana faɗan wasu al'amura waɗanda ko jakuna ka tara za su iya gane ka. Misali, mutum da ya fito yana faɗin cewa lokacin da ƙungiyar Hezbollah suka shiga ƙasar Syria, wai sun yi fyaɗe ma mata 200, mata 200,000 suka yi. Wato kana son ka ce su kyakkyawan manufofinsu sun yi bi mummunan usulubi wurin cin haka. La, 'yan makarantar musulunci gaba ɗaya ba karantar su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai ba mu da ya amfani da usulubin raunin mutane da usulubin ƙarfinsa shi wurin mene, wurin shimfiɗa abin da yake ba daidai ba. Wannan mummunan ɗabi'a ne, fyaɗe bilhassali ma ɗaya daga cikin hanyoyin yaƙi, abin da yake halatta ma mutane su je su yi yaƙi, to shi ne don su dakatar da wannan halin na fyaɗe da ake masu. Bilhassali ma nan shi ne ɗaya daga cikin dalilan da suke haifar da yaƙi. Ƙalubalantar da ƙungiyar Hezbollah la Allah take yi wa haramtacciyar ƙasar Isra'ila duk yana ɗaya daga cikin waɗannan. Dan kaji Isra'ila suna zuwa suna faɗan tatsuniyoyi cewa 'yan Hamas sun shiga cikin dai sun kama mutane, sun musu fyaɗe, sun yi wane ne. Kai ka ɗauki irin wannan musulun su a wurin su wannan ba komai ba ne ba. Su ƙirƙiri ƙarya, su ƙirƙiri ƙage, ba komai ba ne ba. Dan suna ganin manufofinsu kyakkyawa ne, kila suna kare al'umma su ne, kina kare kansu ne, ko da da ƙarya ne. Amma kai a matsayinka na musulmi, ai ba zai yi ka ba zai yiwu ka yi riko da mummunan hanya wai don ka cimma manufa ko da mai kyau ce. Dama tun farko musulmi bai kamata ya riko da mummunan manufa ba, balle kuma har ya bi usulubi mara kyau don ya cimma mummunan wannan manufa, wani manufarsa wadda take mai muni ce makila. Mu kamar yadda manufa ya kamata ta zama mai tsafta, to haka hanyar manufa ma ya kamata ta zama, ya wajaba ne ta zama mai tsafta. Baya halatta, shine abin da Shahid Mutahhari yake faɗa. Da haka nan yin amfani da kaushi, yin amfani da usulubu yaƙi a cikin musulunci duk mahangarsa ɗaya ne da yin amfani da sulhu. Da yaƙi da sulhu duka don cimma manufa ɗaya ne a karantarwar addini. Haka lokacin da Amirul Mu'minina a yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, lokacin da kafirai suka zo, musulmai ba za su iya yaƙi ba, suka sa manzo Allah ya shawara da su, suka ce, "Ya Rasulullah, a me zai hana mu haƙa rami mu kewaye Madina ta yadda ba za su iya kewayowa ba?" Abin da ya faru kenan. Aka haƙa rami, aka yi kaza kaza don ba za su iya yaƙi. Su ma mutanen kafiran Makka da suka zo suka ga an kewaye Madina da rami da shine Khandaq ɗin. Saboda haka ne suka aika Amr bin Abdul Wudd, wanda baya zuwa dukkan yaƙoƙi, sai a yaƙin da ya gagare su ya zo ya shallako ram. A lokacin da ya zo dinga goranta ma musulmi, su kuma hankalinsu ya tashi sun ga Amr. Har manzon Allah ya ce mashi, "Wane ne da ya fuskanci Amrun lamunantar masa da aljanna?" Babu wanda ya ɗaga hannunsa Ali bin Abi Talib, lokacin bai cika shekara 30. Manzon Allah ya ce, "Zauna ya Ali." Ya ƙara kwadaitarwa, ba wanda ya ɗaga hannu sai Ali, har so uku. Sannan Imam Ali, manzon Allah ya faɗa masa wata magana wadda take jan hankali, ya ce, "Ya Ali, Amru ne," kamar yadda sauran al'umma suka faɗa lokacin. Amru ne. Shi kuma yake cewa, "Wa ana Ali ya amiral mu'minin, wa ana Ali, ni kuma Ali na." Manzon Allah ya bashi izini. Lokacin da ya je suka fara, ba an ga cewa ya taso ba, suna can gefe, bayan ya kwantar da Amr bin Abdul, ba musulmi sun tambaye shi ba cewa me yasa bai kai masa sara a nan lokacin ba? Sai suka ga har ya kai masa sara sannan ya taso. Ya ce, "Saboda ya tofa min miyau, ina gudun in sare shi, fushi na ya tasiri akan lokacin da zan kashe shi. Saboda haka ina son kashe shi da fushin Allah ne kawai." Ka gani ko? Shine manzo Allah yake cewa darbatu aliyyin yawmal khandaq tusawi aw tarwa ma afdal min ibadati as-saqalain. Saran al ranan Khandaq ko yayi daidai kuma yana da fifiko akan bautar mutane da aljanu kuwa. Imam Rahil Qudus Sirru da yake sharhin wannan fakara din, abin da yake cewa shine ke cewa ai Ali yayi ma Ya yi yaƙi ya koki a Badar, Uhud da wane ne, la sayfa illa Zulfiqar wala fata illa Aliyan. Yaƙin Badar, yaƙin farko, mala'ika Jibril ne tsakanin sama da ƙasa yake faɗin la sayfa illa Zulfiqar wala fata illa Aliyan. Saboda haka da Imamu Ali ya nuna bajinta da sauransu, amma ikhlasin da ya fi kowanne bayyanuwa a wannan lokacin shine lokacin da Amr ya tofa masa miyau, maimakon ya sare shi ya kisaransa bayan makasa ta jira, ya bari ya sare shi da fushin Allah kawai. Saboda haka da yaƙi da sulhu duka addinin musulunci ma su ɗaya, manufarsa ɗaya. Ba a yaƙi don fushi da wasu mutane kawai, kamar yadda ba a sulhu don yadda da wasu. Duka ana yi don manufar faɗakarwa da manufar abin da zai aiki ya samar da natija ga addini. Haka ne? To wannan shi ne wacce cewa ya zo a cikin hadisi wanda yake a cikin Ahlus Sunna, kamar yadda Shahid Mutahhar a shafi na 209 yake faɗa cikin littattafan mu na shi'a da littattafan Ahlus Sunna, cewa Ibrahim wanda yake dan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama shine wanda Mariyatul Qibtiyya ta haifa a rayuwar Madina. Qad tawaffa wa umruhu 18 shahr. A lokacin nan ya yi wafati yana ɗan wata 18 ko shekara 2 bai cika ba. Haka ne? Ya ta'assar ar-rasulul karim, manzo Allah ya tasirantu sosai, alladhi kana yuhibbuhu, wanda ya kasance na son wannan yaro sosai, ashaddu ta'affur. Sai ga manzo Allah ya tasirantu tasirantu mai tsanani, wa yabki, yana kuka, yana faɗi a cewa tare da irin zafin da zuciya take a kula da shi da irin hawayen da yake zuba dangane da Ibrahim kan wannan tsananin bakin ciki, za mu faɗa abin da zai fusata Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta, ba muna i'tirazi ba, muna hamayya da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka nan a lokacin da bakin ciki musulmi suka ga irin bakin cikin manzon Allah, a su ma bakin ciki ya mamaye zukatansu saboda bakin cikin annabi, saboda wannan ƙurar bakin ciki da suka gani a zuciyar manzon Allah ya yi tasiri a cikinsu. Sai kuma aka yi kusufi a ranar, kusufi shams, wato rana ta yi kusufi. Akwai kusufi na wata, akwai kusufi na rana. Rana ta yi kusufi, bata bayyana ba wannan rana din na wani lokaci. To dan kada musulmai su yi shakka kan cewa wannan dalili ne akan ta'adufin Allah subhanahu wa ta'ala tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi haifar da kusufi saboda mutuwan dan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya koge wannan magana, tare da cewa kuma yanda mai sharhi yake faɗa, bayyanannen al'amari ne yadda ma haka zai iya faruwa da wani abu ya bakanta ma manzon Allah rai, Allah subhanahu wata'ala zai iya, duniya ma za ta iya jirkicewa gaba ɗayanta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da yake so ya kora khurafa daga kwakwalwar mutum, saboda wannan kusufin yana faruwa ya an yana faruwa a wasu lokuta da wasu lokuta. Saboda haka wannan faruwan wannan kusufi na wannan rana din ba kan wannan lamarin ba ne. Saboda haka manzo Allah ya goge wannan, tare da kimar da manzo Allah ke da ita wa Allah, tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah na iya mishi ma fiye da haka. Don abin da bai manzon Allah daɗi ba, ba zai yi wa Allah daɗi ba. Haka ne? To amma jarabawar Allah da ta zo bayan a Madina labarin ya yaɗu, a kuma sai aka samu ittifaki cewa wannan kusufin da aka yi, sai suka dinga ɗauka cewa wai ya faru ne saboda bakin cikin manzon Allah. Wannan i'tiqadin ya haifar da mutane da yawa suka ƙara imani, wasu imanin su ya ƙara ƙarfi. Dama a cikin mutane kuma kamar yadda Sheikh Bukhari yake faɗi, wannan su la takhlu quluhum min at-tafkiri fi amsal hadhihi al-umma. Mutane hankulan su ba su rasa tunane-tunane da irin wannan tunanin. Walakin ma ra'an nasu ma ra'an nabi, sai da me ra'ayin manzon Allah akan haka. Sai manzon Allah ya yadda ya amfana da nuqatu dha'fin nas li hidayati, ya rafe da wannan, ya yi amfani da raunin imanin mutane don ya shirya da su. Bal yuridu al-istifadata min nuqati quwwatihim li dhalika al-hadaf. Manzon Allah yana son ya amfana da nuqtotin ƙarfin da suke da su, hujja da dalili dan ya shirya da su. Innahu la yuridu an yakuna jahal nas huwa sabab fi hidayati.
Manzo Allah baya son ya zama jahilcin mutane shine sababin shiryar da su zuwa ga imani, saboda Qur'ani yana cewa ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji da hikima da wa'azi mai kyau, sannan kuma kai mujadala da su da jayayya da su da abin da yake shine mafi kyau. Faqad yaqulu qailun hasan, ya ce mai magana na ya ce to mun ji, man ladhi qalahu, man ladhi nalahu an-nas min zalika, mai mutane suka samu daga nan? Khudhul ghaya wa tarkul mabadi, ka riki manufa, ka bar hanyoyin da aka cimma manufa. Fakar kanatin natija hasana, ai natija ta yi kyau, ba da ya shirya ba, an shirya ko. Wa nahnu lazimna sun wa lam naqul shay'a. Sai ce mun lazimci shi ba mu shekara shikenan, inda ba mu muka girgira ba. Amma nabi, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya suku ala zalika, bai shiru a kan haka. Ja ila almasjid, manzo Allah ya zo masallaci, wa sa'ada al-minbar, ya hau minbari, wa araha khawatir nas, ya hutar da kwalan mutane, ya kawar da wannan shubuhohi din a cikin zukatan mutane. Haka ne, wa bayyana lahum anna kusuf ash-shams, ya gaya musu cewa kusufin rana lam yakun min ajal maut ibnihi, bai kasance da mutuwan ɗansa Ibrahim. Inna man la yuri ay yustaghalla hatta suqutu, wanda baya son ya amfana ta da shirinsa, yan bayyana ya kuna haka. Haka ne, hatta shirinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda ya shiru daga wannan lamari ba, bai yadda ba. To wanda yake son ya koyi da wannan kamala din ya kamata ya zamanto haka nan. Haka ne. Alimaza don mene ne? Annal islam la hajata lahu bi mithli dhalik, saboda musulunci ba buƙatar irin wannan usulub, amfani da usulubin barna don cimma kyakkyawan manufa, musulunci ba buƙatar wannan. Kuma inna mai yastaghilla hadhihi alwasa'il, sannan wanda yake amfana da irin waɗannan hanyoyi din, sai ya ji nafsahu fi nihayatil maqam ala khata, wata rana zai gane ƙarshen lamarin, zai gane cewa yayi kuskure. Wa zalika la'anna kama tumdi al-maqula, kamar yadda wannan zance ke zartarwa, la yastati'u an yabqa an-nasu ala al-jahli da'iman, ba zai yi mutane kullum su zama jahilai ba, su zama ba su sani ba ko da yaushe. Kad yumkinu ifa'un nas ala jahlihim lokacin wahid, da iya yiwa wani lokaci zuwa wani lokaci a yi amfani da jahilcin mutane don a cimma wata manufa, walakin zalika la yakunu fi jami'il awqat, sai dai hakan baya zamantowa ko da yaushe. Kwana 99 idan na ɓarawo ne, kwana ɗaya na mai kaya ne. Na ka ce wannan ga wannan karin maganar turanci, na ce wannan rana ƙwaya ɗaya, very long day, doguwar rana ce, tana kunshe da abubuwa. Haka ne? Eh. Fa haza fadlan an anna Allah la yasmah bi dhalik, balle kuma Allah ma ba zai yarda da haka. Ka duba kamala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walakin dhalika la yakunu fi jami'il awqat, fadlan an anna Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hatta idza faradna adama wujudi, idza faradna adama wujudi shay'in min hadha al-qabil, ko da ma mun ɗauka akwai wata rana wani kaza na faruwa ba, ai istighfalin nas, ma'ana rafkanan mutane din gaba ne. Fa inna nabiyyan yuridu, nabiyyuna sallallahu alaihi wa sallam yuridu an yabqa dinahu abadan daha. Annabi yana son addinin sa ne ya saura zuwa ƙarshen zamani, ba da ƙarya addinin shi zai saura zuwa ƙarshen zamani ba. Haka ne? Wannan annabin da yake son addinin sa ya zama har ƙarshen zamani, ya alamu anna akhirin sayatuna ba'da mi'a aw mi'atayn min as-sinin wa yahkumun. Ai mutane bayan shekara 100 ko shekara 100 ba su yi hukunci irin abin da yanzu duk abin da muka a mu'amalolin mu na yau da gobe za mu tarar da kanmu muna irin wa'annan raunan da kan mu amfana da raunin mutane da rashin fahimtar mutane lokacin hai mai makiya ko magabta waɗanda muke ɗauka mahassanan mu. Saboda haka nan sai mu yi abin da ba daidai ba dan su zo ba su dan ya zama to an jahilce su ba ma zuwa yaushe. Abin da Shahid Mutahhari yake faɗa, ya ce alhaqqu lil haqq, gaskiya na gaskiya ne, yuhibbu tawassul bil haqq, yajibu tawassul bil haqq. Dan haka nan tunda alhaqqu lil haqq ne, gaskiya na Allah ne, ya wajaba ayi tawassuli da mene? Da hanya ta gaskiya. Ai inna idza alimtu anna hadisan ma da'if aw mukhtalaf, ma'ana idan na san cewa hadisi kaza Da'ifin hadisi ne wanda bai kamata a yaki da shi ba, ko mukhtalaqin hadisi, ko hadisi ne wanda aka kaga ma asal. Walakinnani idza qara'tuhu alaykum fa innakum jami'an lan tatruku salat al-layl. Amma idan na karanta muku gaba ɗayan ku ba za ku bar sallar dare. Saboda hadisi ya ce, yadda ni na san mukhtalaq ne, to idan na san cewa ba da zalika daga nan ba za ku ƙara barin sallar dare ko za ku yi ta sallar dare, saboda na karanta muku fa innal islam la yujizu li, da musulunci baya halatta mun an aqra alakum, kan in karanta muku irin wannan hadisin zalika hadith. Hal yujizu lana al-islam an nakdhiba wa nulfika al-ahadith? Shin yanzu musulunci zai yadda mana mu yi ma mutane ƙarya, mu kuma nan ga ƙagan musu hadisai, ko mu tawili ba daidai ba akan hadisan? Likai nahmilukum ala an tazru dumu'a ala al-Husayn alayhi salam, dan mu tilasta ku ku zubar da hawaye kan Imam Husayn alayhi salam. Wa in lam yudakhilukum ash-shakk fi sa'ati ma tasma'una, idan shakka bai shige ku kan ingancin abin da kuke ji ba, walal buka ala al-Husayn thawabahu, da kuma abin da yawan cewa akwai ladan yin kuka ga Imam Hussein alaihi salam. Wato ma'ana wannan hadisin na ƙarya idan muka samu ku duk muka karanta muku mun cire muku shakku ko da iri ne, mun sa ku tilas ku yi kuka ga Imam Hussein abada. Yace ko ku za ku baye la yasmah al-islamu bi hadha mutlaqan, musulunci ba zai taɓa yarda da wannan. Al-islamu la hajata lahu bil kadhib, musulunci ba buƙatar ƙarya. Wa huwa fadla ana adam ijazati min zalika, banda ma kasancewa mai izini da fa inna min mabadi'ihi anna ta'at al-batil yadhhabu bil haqq, ko kuma yuzhibu bil haqq, cewa yin aiki da batil da banna yana tafiyar da gaskiya. Basa haka ne baya basa. Inna min khasa'is al-batil, daga cikin sifofi na musamman ga batil, annahu idza imtazaja bil haqq, ta idan ya cakuɗu da gaskiya, la yaqud al haqq ajran ala al muqut faida, gaskiya ba ta iya zama sai ta tafi abinta. Inna al haqqa la yansajib ma al batil, ƙarya ba ta dacewa da gaskiya, ko kuma gaskiya ba ta dacewa da ƙarya. Wala ya ce ma hum fi makanin wahid, ba sa haɗuwa a guri ɗaya da gaskiya da ƙarya. Wa ma za ba'da al-haqq illa dhalala, bayan ƙarya dan bayan gaskiya ko menene in ba ɓanna bayan ba sa haɗuwa tare. Ka ce na abu daidai ne, wani abu kuma shi disartin nan kuma ɓanna ne. Kana hadin ulama kibar, ɗaya daga cikin malamai masu girma, hadira fi ahadin majalis al-husaini, ya halarci majalisoci, ɗaya daga cikin majalisosin Imamu Abi Abdullahi al-Husayn salamu alaihi alaihi. Wa kana al-khatib la yaqra al-akhbar al-kadhiba, sai zamanto a ma'abucin wannan mambari din banda ƙarerai ba abin da ke karantawa. Walam yasbir hadha al-alim al-jalil al-mujtahid, wannan malami mujtahidi babba ya kasa kame. Wa aktharukum ya'rifuhu idza dhakartu lakum ismahu, yace da yawan ku za su san shi dan da zan faɗa muku sunansa. Shaykh Mutahhar yake faɗa. Wa qala lahu, ya miƙe ce ma wannan khatibi mai yawan kawo ruwayoyin ƙarya, ma hadha allazi taqra'uhu ala al-minbar, menene wannan abin da kake karanta a minbari? Faradda alaihi al-khatib qa'ila, sai wannan malami ba huɗu ba ya mayar masa da amsa da cewa idza abu anta ila fiqhika wa usulika, tabi kai da fiqhunka da usulinka, tabi ku tafi can. Wa ana aula bi jiddi, ni na fi cancanta da wahalhalu na da ƙoƙarin da dai, wa qulu ma asha, ba abin da nake faɗa sai abin da nake so, abin da nake so nake faɗa. Da aka tafi da an ce dan a nuna mana yadda mutane suke wani lokaci riko da ɓanna kuma ba sa shirye su a janye daga wannan. Na ga wani malami yana faɗi, yana cewa, ko a rubutu ne ko a gani na ba zan iya tunawa ba, yana faɗi yana cewa Ayatullahi Burujardi, ɗaya daga cikin manyan Ayatullahi a birnin Qom, ɗaya daga cikin manya-manyan marja'ai wanda ya riƙe cibiyar ilimi ta Qom a shekarun baya, ya yi fatawa Na haramcin menene? Na haramcin tadbiri shine mutum ya ringa zubar da jini a jikinsa saboda wai Imam Hussein alayhi salam, saboda wai na sanya rayar ranar Ashura da sauransu kamar yadda suke yi yau. Sai na haramta wannan abin tun lokacin sa. Daga cikin masu taklidi da shi za sun je sun gashe shi, sai suka yi tambaya, sai ce da kuke takalidi? Sai suka ce da kai muke takalidi. Sai ka ce musu tadbiri haram, ina haramta tadbiri, irin wannan fitar zubar da jini. To shikenan, bayan ya gama maganar sa ya ga masu fata, sai suka ce mashi a shekara kwana nawa ke ciki? Mai magana da harshen sai shekara kwana nawa ke ciki? Kwana 464 ko da biyar, da 65 haka. Ya ce to za mu yi takalidi da kai na tsawon kwana ɗari, kwana ɗari ɗari nawa ne ake cewa 400 a shekara, wata shida shida a nan, kowane wata ɗaya na da kwana 30 misali. In ka ɗauka kwana 360 da wani, 65 zuwa 64 zuwa 65. Yana cewa to shi ke da za mu yi takalidi da kaya na kwana 364, kwana ɗaya kuma za mu yi takalidi. Innal insana aktharu shay'in jadala, saboda tsabar jidali za su aje kwana ɗaya ne ko ba za mu yi, wato akan wannan ba za mu yi ba. Shi yasa kake ganin cewa a mazhaba da yawa ko da malaman su sun haramta musu tadabiri, amma suna ci gaba da tadabiri ga wayanda suka ɗauki wannan al'ada. Mu kan a kasancewar mu mustansirai ne, muna nan muna ƙoƙarin mu muga cewa ba shigo mana da shi a matsayin abin da za a rinƙe ba, saboda wani al'amari ne wanda yake ko da halaliya ne, wani abu ne da mutane da yawa ba za su fahimce shi ba, kuma zai zama to bai cutar da mazhaba a cikin al'umma. To wannan kenan. A aksulu abin da Shaykh Bukhari yake bari a shafi 211, ina nufi ne in ce anna man min al-mawarid allati yusabu an-nas min haddin, ya ce daga wurin yusabu min haddin, daga wuraren da addini ke cutuwa, sababul adha, da addini ke haɗuwa da cutarwa, wa mawrid adam tamassuk bi mabda tawafuq bayna al-ghayati wal wasila. Da shine ɗaya daga cikin waɗannan wurare, shine gurin da ake samun rashin dacewa tsakanin tsarkin manufa da kuma tsarkin wasila. Haka ne, walitawassul ila ghayatin sharifatin yanbaghi tawassul bi wasailin sharifatin aidan. Saboda samu cimma manufa mai kyau ya kamata a ba hanyoyi masu kyau don cimma manufa mai kyau. Alaina Allah na kare, kada mu yi ƙarya, wa Allah na gatab, kada mu ba da cikin giba, wa Allah naftari, kada mu yi ƙage ƙage, laysa li maslahatin, ba kawai da maslahohin mu ba, bal yanbaghi Allah naf'al zalika hatta li maslahati din. Bai kamata mu yi irin wannan aiki ba ko da maslahar addini. Addini bai buƙatar da anna zalika khilaf ad-din, saboda wannan ya saba wa addini. Bal ittikabuha lid-din yakunu fi maslahati al-din. Da haka nan yin irin wannan aikin dan addini to yana layin maslahar rashin addini, yani layin salayin rashin addini. Saboda addini din yana cewa udu ila sabili rabbika ne bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wannan ko ba hikima ba ne ba kuma mau'iza ce mai kyau ba. Lahizu siratan nabi sallallahu alaihi wa sallam tablighiyya hiya allati hiya ahammu jawanib sirati. Yace ku kalli a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta fuskar tabligi, inda za ku gane a rayuwarsa na tabligi, inda za ku gane haka. So wannan da zan iya tsayawa a nan a lokacin da zan yi zama na gaba, sai in karkara magana akan haka, sannan sai mu ci gaba da kawo janibobi na tarihin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wanda ke nuna mana a tasulubi da kuma ne da kuma a hanyoyin cimma wannan usulubi din wanda ya kamata su zama masu tsarki, wanda su ne sigar kamala. Shubuhar da mutane da yawa suke fadawa ko a mu'amalolin yau da gobe, wani sun lokaci ba kawai a maslahohin mu kamar yadda Shehu Bukhari ke bari, har maslahar addini wani lokaci ko sai a je ana ƙoƙarin a kage abin da bai dace ba saboda waya taimaki addini da abin da bai dace ba, saboda ai manufar addini. Balle kuma idan muka zo rayuwar mu yau na gobe akan maslahar abin duniya, akan maslahar kare mutuncin mu, Akan manhar don maslahar kare sunanmu, don maslahar kare matsayinmu, za mu iya yin amfani da uslubobin da ba su dace ba, don wannan zai taimake mu a yaƙin da muke yi da wasu mu, ko kuma a ƙoƙarin a fifita mu akan wasu mu. Allah ya wadaran wannan kima da wannan daraja ɗin wanda ta gina akan mene? Akan sai an cutar da wani, Allah ya wadaran wannan. Akan sai an yi giba, Allah ya wadaran wannan. Akan sai an yi ƙarya, Allah ya wadaran irin wannan ɗaukaka da ci gaba. Akan sai an yi iftira'i da ƙage, Allah ya yi Allah ya wadaran irin wannan kimar da irin wannan matsayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah ta dukkan fuskoki. Allah ya ba mu ikon zama mukhlisai akan abin da ya shafi rayuwarmu da kan abin da ya shafi addininmu. Inna Allah waliyyat tawfiq, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.